Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nusar da wani abin arziki, aikin alkhairi, to za a ba shi lada kwatankwacin aikin da wadda ya nusar ɗin ya yi. Jama'a, mun fahimta? Wani ne ka nuna mishi yadda ake sallah, ka nuna mishi yadda ake aikin alkhairi, ka nuna mishi wani abu mai amfani, to duk lokacin da ya yi wannan abu mai amfanin, ladan da aka bashi, Annabi ya ce kai ma za a baka. Hakanan duk wadda ya nuna ma wani mummunan aiki, lokacin da ya aikata mummunan aikin, duk abin da ya samu na mummunan aikin ba nashi za a raba muku ba, a'a, nashi yana nan. Sannan za a baka kwatankwacin abin da ya yi ya samu na mummunan aiki a madadin kai ne ka nuna mishi ko ka koya mishi wannan mummunan aiki. Shine ma'anar liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyamah.
أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama, don su ɗauki laifuffukansu cikakku a ranar alkiyama. Wa min auzarin ladhina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma laifuffukan waɗanda suke batar da su ba tare da ilimi ba. Karka yadda duk abin da yake barna ne, karka yadda ka taimaki wani akai, karka yadda ka ba makaruwa haya inda za ta zauna, karka yadda ka sayi sigari ka ba ma wani, kowa ya saya da kuɗinsa. Eh, karka yadda. In dai baka bar laifi ba, to ka takaita ma kanka, kar kuma ka ɗauko na wani. Duk wadda ka taimake shi akan sabon Allah, ko ka nuna mai sabon Allah, ko ka nuna mai yadda ake sabon Allah, to duk lokacin da ya saba ma Allah kana da kamisho a ciki.